To fa, bayan an kwantar da mahaifiyar Sumayya a gadon asibiti, mun ga inda Baba Rabe ke ta kuka, Allah sarki, inda Baba Rabe ke cewa, a yanzu idan Talatuwa kika mutu kika bar ni, to kuma ban san ita kuma Sumayya wani hukunci za su yanke mata ba. A inda dai mun ga inda Abba Galadima lalle lalle ya tausaya mai, inda shi ma hawaye yake ƙoƙarin zubowa daga idanuwansa. Shi ko abokin Baba Rabe wato Baba Ɗan Audu, fatan shi ya ga Abba ya fita domin ya je ya bayyana mai wata buƙatarsa. A lokacin da Abba yana zaune a kusa da mahaifiyar Sumayya da ke nan kwance a gadon asibiti, inda aka ce gashi sarki yana neman shi. Bayan Abba ya karɓi wayar ya ɗaga ya ce wa sarki yana zuwa domin yana nan asibiti an kwantar da mahaifiyar Sumayya. Inda muka ga a lokacin da Abba Galadima ya yi hanyar waje, a nan dai mun ga lalle lalle inda Baba Ɗan Audu ya bi shi waje. Bayan Baba Ɗan Audu ya bi shi waje sai ya bayyana mai cewa dan Allah yana son yin magana da shi. A nan dai Abba bai ce mai kuma bai ce to shikenan ina jin ka. A nan dai Baba Ɗan Audu yake ta wasu maganganun surkulle inda Abba bai gane me yake nufi ba. Buɗar bakin Abba sai ya ce mai, fahimtar da ni dan ban gane abin da kake so ka ce min ba. A nan dai Baba Ɗan Audu ya furta mai cewa wai ya manta alƙawarin da ya mai a baya. A baya ya mai alƙawarin cewa zai saya mai sabuwar mota amma kuma yanzu bai saya mai ba. A nan dai Abba ya cikule domin ya ji haushin abin da Baba Ɗan Audu ya faɗa mai. A nan take ya ce a gaskiya Baba Ɗan Audu baka da imani. Kana ganin halin da muke ciki ni mahaifin Sumayya da kuma mahaifiyar Sumayya da ma ita kanta Sumayya, amma za ka zo min da wannan maganar? Ai ita wannan maganar a lokacin da hankali yake kwance ake yin ta. Amma yanzu da hankalin yake a tashe ya zai ka kawo min wannan magana? Wai kai ma Baba Ɗan Audu menene tsakaninka da Baba Rabi? Abba ne yake wa Baba Ɗan Audu wannan tambayar, menene tsakaninka da Baba Rabi? A nan dai Baba Ɗan Audu ya fara zayyana mai tsakaninsa da Baba Rabi. Inda Baba Ɗan Audu ke cewa Abba, ai tun muna yarinta muke tare da Malam Rabi, kuma abokina ne, don shi ne babban aminina. Shi ya san damuwata kuma kamar yadda ni ma ni na san damuwarsa. Tun da muke zaune a Legas da ma nan Kano, duk wata tsiya da wani alkhairi ni da shi a haka muka taso. Inda Abba a nan ya ja tsaki ya tafiya shi. Mun ga inda fuskar Baba Ɗan Audu ya canza sosai kan yadda ya ga Abba ya tafi a ƙyale shi. A nan dai Baba Ɗan Audu ya fara yanke shawarar cewa to anya wannan mutumin anya bai fara gajiya da ni ba kuwa? To hakan ne ku dai mai saurare na san yanzu kuna tare da mu. To ku ƙara gyara zama don bin mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kawai ku dai muna so ku danna subscribing ne sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkun rahotannin. Idan kuna biye da mu a shirye-shiryenmu da za mu kawo muku nan gaba, za ku ga cikakken abin da ke faruwa a cikin shirin na Labarina. Ku dai muna ƙara jaddada muku da cewa ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Domin hakan shi zai ba mu goyon baya da amanna kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan kuma masu saurare za ku iya bayyana mana menene ra'ayoyinku game da wannan shirin na Labarina. Sannan za ku iya faɗa mana a comment domin ganin ra'ayoyinku daban-daban. Muna nan muna son mu ga ra'ayoyin naku domin mu ga cikakken abin da kuke fahimta a cikin shirin na Labarina. Sai ku faɗa mana cewa a ganin ku Baba Ɗan Audu abin da yake hakan yana kyautawa. Sannan kuma me Abba ya kamata ya wa Baba Ɗan Audu? Ku dai za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku domin ganin yadda shirin ke ƙayatar da ku. Sannan muna ƙara jaddada muku idan wannan ne farkon zuwa ku, to ku daure ku danna subscribing domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkunnin rahotannin. Mun gode ƙwarai da gaske.